Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rafi'u darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai wasu da dama sun yi min waya, kira, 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 kira. Hankalinsu ya tashi. Na ce me ya faru? Wai na yi posting ɗin shugaban ƙasa da vice nashi. Na ce to posting ɗin nasu da na yi don al'ummar musulmin duniya ne. Amma ku ne mutane wanda muna aiki tare da ku. Kun ce ba ku ji daɗi ba, bari sai in goge mana kawai. Ni na yi ne don talakawa. Suka ce a ba wai ba su ji daɗi ba ne, sun ji daɗi. Ɗan siyasa shege ne. In har kana maganan nan, in waɗansu sun ji, za su iya ce za su yi ma kaza ko kaza. Na ce barazana baya hana ni maganan Allah. Na fito don Allah ne, ba a haifi wanda zai iya tankare ni ba. Barazana baya hana ni magana. Haka zalika tsoro ƙulli ƙwaya ɗaya babu a jiki. Duk jikina, duk inda aka samu tsoro ya shiga wurin, zan ɗauki wuƙa in yanka wurin in jefa. Ba na tsoron ɗan adam. Ubangiji nake tsoro, shi kuma ya bani garanti. Kar ka ba kanka wahala mai gida. Na ce ba damuwa, ku bar su, ‘yan wuta ne, ku bar su, ba komai. Idan mutum ka yi abu mai kyau, Allah zai biya ka da shi. In ka yi abu mara kyau ma Allah zai biya ka da shi. Lakum dinukum waliya din. Sirrin da nake so in bayar yau shine batu bati tutura bati, bati yari bange. Ha. Sirrin nan nake so in bayar yau. Batu bati tutura bati, bati yari bange. Ha. Ha, wannan sirrin manyan Bafulatanan da. Sirrinsu. Zan bayar, akwai yana da hatimi, zan ɗaura hatimi. In gaya ma yanda za ka rubuta ka yi. A dafa yi jalabi samun kwarjini da farin jini da ɗaukaka. Batu bati tutura bati, bati yari bange. Mai gida sirrikan nan sai dai ka ji a baki na ba ka ji a bakin wani. Saboda waɗansu hassada ne yake ba su wahala. Ahmadu daga jihar Adamawa ba? Ahmadu daga Adamawa, Ahmadu daga jihar Adamawa. Kar ka damu, ka yi bidiyo mai kyau mana sai in sa page ɗina kawai in ɗaura, ba damuwa. Dukkan ku 'yan uwana ne. Kar ka damu, duk abin da kake so ka tambaye ni. Sal amma sita. Duk abin da kake so ka tambaye ni. In na sani zan gaya, in ban sani ba zan ce ma ban sani. Idan na bayar batu bati tutura bati bati yari bange, zan zo in bayar innahu Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu wa tunin. Zan bayar da shi shi ma duka. Na karo nan da zan baka baka taɓa ji. Ni da na ji ma ba a nan na karanta. Wannan sirri ne na musamman na sirifai. Shirifi in zai zo ya tsine wa mutum, wannan sirrin yake ga kawai zai rabu da kai. In ya riga ya tsine maka shi ke, shirifi da shi suke tsine wa mutane masu shiga harkokinsu. Ni ina kiran wannan sirrin innal qauma saboda shi baya kwana. Gobe da nisa ne. Kuma a jikin almakashi fa ake sa. Bari zan zo in bayar, amma don Allah kar kowa ya yi mugunta da shi. Kar kowa ya yi mugunta da shi. Da almakashi ake haɗa. Zan gaya maka, zan nuna ma yanda ake yi. Sirri ne na zulfaka, amma da almakashi ake amfani da shi. In ba almakashi aikin ba zai yi ba. Amma da almakashi zai yi. Kaga da dama mutanen gargajiya suna gyara almakashi. Har yanzu in ka je kasuwa masu yankan farce suna da almakashi na gargajiya, ba sai na baturawa ba. Na gargajiyan da shi ne za a yi haɗa, a yi aikin da shi. In ka ɗauki igiya, in ka yanke igiya da wannan almakashin, bala'i zai samu mutum. Ni na faɗa, ka gwada. Ai gobe da idan mutum ya ce ma zan baka kaza ko zan yi kaza, ka saurare shi. Idan ya baka ka gwada. In ka gwada in bai yi ba, kana da bakin magana. Mai gida ba tsafi muke bayarwa ba. Sirrika muke bayarwa wanda baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana zakka, baya hana ibadunka. Ka gane? Ko kai musulmi ko kai ba musulmi ba ma in ka ɗauka ka yi da yardan Allah zai yi, saboda me yasa da zuciya ɗaya na bayar. Batu bati tutura bati bati yari bange. Shi nake so in bayar mai gida. Sirri ne na Barahaya ibn Sasaya. Wannan sirrin da zan bayar yanzu. Na almakashi ma nashi. Idan baka san Barahaya ba, bari in baka wani history kaɗan za ka san shi.
Za ka ji labarin shi. Annabi Suleiman ya yi mulki, ya mulki duk duniya. To, ashe a tunanin shi ya mulki duk duniya, ashe akwai wayanda ba su san da shi ba. Haka zalika mulkin wancan, in ba da Annabi Suleiman annabi ne, na wancan matar zai yi kusan mulkin nashi. Saboda matar dakarunsa ba adadi. Ana kiranta Balƙisa. Ai wannan Balƙisan yana da wani suna. In ka kira ka karanta yanzu a jikin wannan gold, ka tofa yanzu zaka gold ɗin ya koma baƙi ƙirin. Sai dai ka ɗauki sabulu da omo ka wanke gold ɗin. In ka karanta jikin allon ƙarfe ka sa sunan mutum ka ɗora, bala'i ne. Idan baka saukar da allon ƙarfen ba zai ji kamar kanshi zai fashe. Mai gida, ina da abun mugunta ne ba adadi. Ba na so in yi, ba zan baka kai ma ka yi ba saboda me amfaninsa? Bai da amfani. Amma in ka ce za ka tinkare ni za ka mutu. Ƙarshen zance kenan, ka tinkare ni za ka mutu. Ko ma waye ne kai, ko ifritu ne kai. Barahaya shine, ka san a duniya Allah zai baka komai, kar ka yi girman kai, baran tambaya ba. Kar ka yi girman kai, Allah bai halicci wanda ya sai kai, kar ka yi haka. In kai ɗan kasuwa ne ko kai mai kuɗi ne, za ka ɗauka kowa talaka ne, kai Allah yake so, ba haka ba ne. Allah yana yin abunsa ne yanda ya ga dama. Huda Huda ya je yawo. Tawagar Annabi Suleiman kuma, shitar, tawagar Annabi Suleiman kuma suna hanya. Lokacin sallansu ya yi za su yi alwala. Ka san su ma suna raka'a biyu biyu ai. Lokacin sallansu ya yi babu ruwa. To Huda Huda shi zai hau sama, sai ya sa bakinsa a ƙasa. Ba ga rijiyar da ba ruwa kwata-kwata, da kan Huda Huda ake sa ruwa a ciki, ko kuma rijiyar da yake da ɗaci, boyi-boyi na bakin cajin nan saboda akwai kanwa wuri. Ai da kan Huda Huda suke sakawa, akwai aikin shi da rubutun sa, in ka saka ruwan zai yi zaƙi. Huda Huda idan ya yi sama zai ce to ai ruwan bai ba nisa sosai. In kun tona adadin farsak kaza za ku samu ruwa. To an nema Huda Huda ba a samu ba, Annabi Suleiman ya fushi da shi. Ya yi magana wace idan Huda Huda ya dawo yau zan hukunta su mummunan hukunci ne. Hankaka ne ya je ya tare Huda Huda. Daga nan ma hankaka a wurin ya fara munafurci. Baka ga ana aikin munafukai da hankaka ba. Ya tare Huda Huda ya ce, "Huda Huda, kai yau kan ba wanda zai raba ka da Annabi Suleiman sai Ubangiji, don yau zai hukunta." Ya ce amma ya yi magana, ya faɗi sharaɗi, ya ce haka zalika, ya ce idan ka zo da magana hujja mai kyau, ba zai hukunta ba. Amma baka zo da magana mai kyau ba, ko ma me kai zai hukunta. Sai Huda Huda ya ce to shi kenan, tun da haka ne, bari ya hukunta ni. Da Huda Huda ya zo da Annabi Suleiman ya tambaye sai ya ce ya je wani gari ne, wani ƙasa ne ya samu wannan ƙasan ga dakaru adadi kaza. Kuma mace ce take jagoransu, mace ke shugabansu. Ɗaya. Na biyu, ma rana suke bautawa ba Allah. Wai rana shine Ubangijinsu. Ya ce, "A Huda Huda ka kawo magana, ka kawo hujja mai kyau. Zan rubuta wani takarda. Kai Huda Huda ka kai wa matar, ka yi yanda za ta ga takardar ta karanta. Idan ta yarda ta bi addininmu, alhamdulillah, in ba ta yarda ba za mu yi jihadinta." Ka gane, ai Huda Huda ne ya kawo wannan abu. Kuma Huda Huda aka aika ya kai. Shi yasa aka ce idan mutum za ka nema abu, ka nema abu a gun wanda ya sani. Saboda me yasa? Kaga sirrin da Annabi Suleiman ya rubuta, wanda wayansu suna mutane ƙarya wai gashi gashi maganin ƙarfe na, akwai wani abu daban wanda ya sake saka a cikin sirrin. Saboda Allah ya kiyaye Huda Huda ya je ƙasan Sibai, maharba kar su same shi. Ai maharba 4,000 ne suka kai ma Huda Hudan hari, ko ɗaya bai kama shi ba. Annabi Suleiman ya saka wannan abun a cikin takarda, Allah ya kiyaye ɗan aiki na ƙwace, ɗan aiki na, na aike ta, kar wani abu ya same shi, ya je ya dawo ya kawo mun hujja. Wayansu ba su da fahimta sai su ringa cutar mutane suna damfaran su da innahu min Suleiman wa innahu bismillah. Innahu min Suleiman wa innahu bismillah tabbas abu ne wanda zai yi ma dafa'i, amma abun da Suleiman ya rubuta ƙasa zan baka ka gwada. Ko ka rubuta cikin takarda yanzu za ka ajiye takarda a saman wuta. In ba ta faɗa cikin wutan ba, takardan ba zai ƙone. Da har muna ɗaurewa mu aje nama a sama mu sa mai, mu soya mai, mu soya nama da shi. Takardar.